Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan. Littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda zumbur sai ga Zina ta miƙe zaune dafa da ƙirji da hannaye bibbiyu, sai sauke numfashi take a gaggauce tamkar wadda ta yi gudun fanfalaki. Murya na kakkarwa ta ce, "A'a Zabba'u, kar mu yi haka da ke, don kin ga kawai na damu da shi." Ta gintse fuska ta ce, "Amma ai da na faɗa miki wurin Tasi'u zan kwana ko? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. To ke in banda abinki akwai wanda zai rabo ni da wajen yanzu bayan na san irin alkhairin da zan dan dai ke ce wallahi kin fi ƙarfin komai a wajena, zan iya haƙura da abu dan ke ki samu farin ciki. Ai kin min ke ma Zina, na ce gara na zo ne miki albishir dan ki shirya irin kwalliyar da zaki masa goben." Ta miƙe ta buga tsalle tamkar za ta ruguza ɗakin kasancewarsa a saman bene ne. Ta ƙanƙame Zabba'u tana zabga mata godiya tamkar ita ta shawo mata kan Suraj ɗin. Tun kafin ta dire murnanta Zabba'u ta miƙa hannu. "Ina tukuici na?" "Ke ma kin sani Zabba'u, goronki na musamman ne, me kike so?" Ta karyar da kai tamkar da gaske. "Ni kam a ɗinkunan nan naki da kika yo wannan semester ɗin nake so, ki ɗan duba min koda guda uku ne, ni ma ne wa Tasi'u kwalliya da su, duk da dai kin bani da muka dawo." Ta kaɗa kai ta ce mata, "Sai kuma me kike so?" Ta ce, "Duk abin da kika bani." Nan dai suka uni murna. Suna zaune cikin abin da bai wuce minti 6 ba, ta shirya musu komai, ta buɗe wata duk firiza da ke gefe, ta haɗa musu kayan marmari wato fruit, sai lemun gwaggwani, kana ta buɗe kwalbar abin shaye-shayensu sabuwa kar ta juye musu ɗaiɗai a ciki, kana ta ce, "Taso Zina mu ci abincin nan kada ya yi sanyi." Babu musu ta miƙe don ita ma yunwan take ji sosai, musamman da ta ji sabon albishir ɗin da Zabba'un ta faɗa mata. Nan da nan ta ji gaba ɗaya damuwarta ta wuce babu, wadda dama damuwar ce ta hana mata fahimtar tana jin yunwa balle har ta nemi abincin ta ci. Ba su daɗe da kammala cin abincin ba abin da suka sha ya fara aiki, wanda ba sa iya bacci sam sai sun sha shi duk dare, ba tare da la'akari da irin illar da zai samar musu ba. A'a, sai suka maida shi tamkar ruwan shansu. Washe gari da safe a makare suka tashi, tuni 8 ta wuce, har sai da dattijiyar da take yi musu aikace-aikace irin metro ɗin nan da masu shiga aikatau wa ɗalibai ana biyan su, ta zo ta tashe su ta hanyar buga musu ƙofa a sakwane. Firgigit kowacce ta miƙe suna faman zazzare ido da turaddadin irin makarar da suka yi. Ta duka cike da ladabi tana gaishe su. Zabba'u ta ce, "Gaskiya baba kin taimake mu, ba don haka ba sai dai mu rasa darasinmu na yau." Ta ce, "Na daɗe ma a zaune, ai ina jiran ku buɗe ne, da na san haka ne ai da tuni na tashe ku, to dan dai wancan karan kun ce in daina tashin ku ne sai in 9 ta wuce." Zina ta ce, "Kuskure ne baba, daga yanzu ki rinka zuwa ƙarfe 8 ma." A gurguje suka yi wanka, kana suka ba da faralin asubahi a gurguje cikin matuƙar ƙosawa da sauri, wanda cikin abin da bai wuce minti 1 da saƙon 30 ba har sun idar.
Ba kyautata tsayuwa balle nutsuwa ta zo har a cika ruku'i da sujada. Babu batun yin addu'a dama wanda ake duk bayan sallolin farilla, balle a kai ga askar da sauran addu'o'i irin na tsari da roƙawa kai alkhairin duniya da na lahira. Nan da nan suka sallame, wanda da ƙyar nema idan sun yi cikakkiyar tahiya. Nan da nan suka hau shiri, dama tun daren jiya Zabba'u ta taya ta suka zaɓi leshin da za ta saka. Wani irin lallausan leshi ne mai matuƙar tsada da kyau, kalar ruwan shanshan mare ruwa light purple, mai manyan fulawoyi da duwa daraja jefi-jefi a jiki, ba wai rankwacakon ba. Haka yake raga-raga sosai, transparent ne, lallausa tamkar tishu. Kallon farko dole ka jinjina tsadar da zai yi. Ɗinkin riga da siket da suka yi matuƙar matse ta, duk da take siririya gaba ɗaya kashi 60 na jikinta a waje yake ba a rufe ba. Ga wani ciko da aka yi da soso a gaban rigar wanda zai taimaka wajen ɗagowar ɗinkin rigan. Wani irin ƙwararren tela ne, don haka baka isa ka ce ba jikinta ba ne gaba ɗaya, ta zauna a ciki cif-cif. Haka siket ɗin ma shi ma cikon ne aka yi masa. Nan da nan ta yi tsaf cikin kayan da taimakon dabara da almundahana irin na ƙwararrun telolin zamanin nan. Zabba'u ce ta mata kwalliya a fuska irin sassauƙan nan mai kyau, komai ya ji raɗam a fuska, ta yi wani irin bau leɓe tamkar an yi ɓarin jini saboda jan baki. Tabbas a duniyar burgewa irin na wannan kwalliyar, Zina ta yi kyau, za kuma ta burge waɗanda abin ke burgewa suke ganin cinyewa ne haka. Dan Zabba'u ƙwararriya ce wajen iya kwalliya da zana jagira sosai, ta shahara da yin hakan. Hatta da ɗaurin ita te mata bayan ta maƙala mata ribon mai kama da gashi, kana ta bi ta ɗaure mata shi cas tamkar gwaggwaro. Ta kawo wani siririn takalmi zungurere mai kama da tsauni ta ɗora a ƙafafuwanta, nan da nan te kama sak da sak da siffofin matan nan da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ga su da sura amma tsirara suke, kawunansu tamkar tozon raƙumi. Ya tabbata da cewa su ɗin 'yan wuta ne, don ɓatattu ne kuma masu karkacewa suka ɓace. ‘Yan uwana mata, ƙalubale gare mu baki ɗaya da irin wancan shigan. Duk alkhairin da shigar ƙwarai da kama da mutunci bata baki ba, wallahi azim wancan shigar ba za ta baki shi ba. Suka kammala shirinsu tsaf, kana suka ɗamure ƙafafuwansu cikin irin siraran takalman nan masu kama da kibiya, haɗe da jakarsu duka. Sai da suka kusa ƙarar da kwalbar turare, ƙarfin ƙamshin har ya yi yawa saboda an zarta ƙa'ida. Sai wani macijin mayafi siriri matuƙa da suka nannaɗe iya wuyansu kawai da shi, suka fice abinsu. Sun bar baba a ɗakin ta gyara musu, dama kuma ita take yi musu, a wasu lokutan ma har girki take yi musu, don dukkaninsu ba girkin suka iya ba. Ba ma irin Zina ba da ko hanyar kicin ɗin ma bata sani ba, gara Zabba'u takan ɗan taga za ta dafa musu indomi, shi ma ɗin in babar ba ta kusa ne. A mafi yawan lokuta ma sun fi yin take away su ci, ko su ci tarkacen gwangwani da biskit haɗi da lemo, don haka girkin ma ba sun fiye yin sa ba ne. Taku suke na isa da ƙasaita da jin su ɗin wasu ne, ƙamshinsu na babbaye duk inda suka bari da inda suke da gaba kaɗan na inda za su tunkara. Wasu mata masu irin zuciya da halayyarsu sai sara musu suke yi tare da kwarzanta su, wanda hakan ke ƙara musu girman kai. 10 daidai suka ƙarasa ɗakin karatun da za su ɗauki darasi. Illai kuwa har malamin ya riga ya shiga, sun wuce sun zauna sai faman wulwula idanuwa suke yi don son hango inda su Tasi'u da Suraj suke. Duk da sun san kullum a makare suke zuwa, kai a wasu lokutan ma ba sa zuwa ajin gaba ɗaya, sai dai yau sun san za su zo ko don maganar Zina. Shiru kake ji tsit, tamkar babu wani mahaluki mai numfashi a ɗakin karatun. Duk sun naba'a suna sauraron malamin, musamman da yake kwas ɗin ba na wasa ba ne, kuma darasin wani ginshiƙi ne na ɗungurungun na abin da suka zo koya. Don haka ba ka jin komai sai da kakkiyar muryan gogaggen farofeso ɗin da ya ga shekaran jiya jiya yau a harkar koyarwa, amma ban da Zina da Zabba'u da zuciyoyinsu suke can duniyar tufka da warwarar yadda za ta kaya tsakaninsu da Suraj.
Cikinsu babu wadda ta yi yunƙurin ɗauko takarda da alƙalami don naɗar muhimman abubuwan da malamin ke faɗa musu. Kamar yadda kashi 95 na ɗaliban ke ciki a ɗakin karatun, ba tare da sun yi ƙoƙarin riƙe komai cikin darasin ba, balle har su rubuta, lokaci ya cika malamin ya ficewarsa. Nan da nan kowa ya fice sabgarsa saboda wasu ne daban za su shigo ɗakin karatun don yin nasu karatun. Suka fito fuska a ɗaure babu walwala, jiki a sanyaye saboda ba su ga su Suraj sun zo ba har yanzu. Waje na musamman suka samu, ba su yi tunanin komawa hostel ba. Zina ne ta ce, "Kin ga abin da nake faɗa miki ko Zabba'u? Na ce dama zolaya ta kike yi, kika ce min a'a, to me ya hana su zuwan? Amma dai kin san ba zan yi miki ƙarya ba ko? Dan ban ga dalilin da zai sa na kitsa magana irin wannan na faɗa miki ba, tare da cewa na san ba ni da tabbaci." Ganin kamar Zabba'u ta hasala ne ya sa ta kame bakinta ta shiru, ko ba komai ta manta yadda Zabba'un ta rawar jiki wajen ganin kwalliyarta ta yi don haɗuwa da Suraj ɗin. Fadila Tukur babbar ƙawa kuma aminiyarsu wadda kusan halayensu guda ɗaya ne, sai dai sun sha bamban a wasu wurare. Ita ce ta ƙariso wajen fuskarta tab da walwala. Daidai da ƙarisowar cikon ta huɗun aminiyar tasu ce Binta Isuhu, wanda suke kira da Antibi saboda kasancewarta mai aure har da yara, kana kuma za ta ɗara su a shekaru. Ta adana motarta a can gefe wadda dama nan suka saba ajiyewa, kana kuma gurin suka saba zama ƙarƙashin bishiya saman irin kujerun nan na SUG. Ta ƙariso ita ma fuska a sake da walwala tana faɗin, "Iye ‘yan mata, ‘yan mata ran gari in ba ku ba gari, inda ku gari yayi daidai, in kun yi yawa gari da matsala, me ya faru ne na ga duk kun yi jungun-jungun da ku?" Dole suka dara ba tare da sun shirya ba, ta samu waje ta zauna, duk suka gaida ta. Zabba'u ta ce, "In ce ko dai kalau Antibi, kin rasa darasin yau, kuma gashi muna ji da wannan kwas ɗin, ke ma kin fi mu ji da shi." Kafin ta amsa tambayar, Fadila ta ce, "Gaskiya kam ni ma fa na yi mamaki, abin da nake shirin tambayar ta kenan kika riga ni. Kuma fa tun da malamin nan ya shigo nake ƙoƙarin kiranta amma na ji wayarta a kashe." Ta ce, "Wallahi ni ma na manta wayar a kashe take tun jiya, rashin zuwa na da wuri kuwa mai gidan ne wa rakiya Kaduna zai wuce Lagos kuma jirgin 11 ya bi. Shi ya sa na makara." Zina ta ce, "Anti B kenan, gaskiya kina ji da abban Walid." Da yake haka Bintan take kiransa, a gunta suka ji sai suke yi mata kara, in ba haka ba yaushe za ki bar karatunki yanda kike son sa hakan nan. Ta rausayar da ido bayan ta kaɗa kai alamu na ita kam a farin ciki take, ta ce musu, "Ke kuwa ‘yar nan duk sona da karatu, ai na fi ƙaunar mijina a kansa, yaushe zan guje wa tunaninsa tun da dai ga yadda ya nuna a yi, wace ni da in yi masa musu, ina laifinsa ma da yake ta tawan tare da kulafuci na." Zabba'u ta ce, "Gaskiya Antibi, mu ba gashi ba da muka zo a kan lokacin me muka tsinta, sai dai Allah ya sa Fadila Tukur ta ji komai, in kuka ƙara nazari kwa koya mana, don gaskiya a yanzu dai kan nan namun da zai shiga." Anti Binta ta karkata kai tana kallon su. Wani abin ne ya faru? Fadila da suka labarta wa ita ta fayyace mata komai, duk da su kam ba a san ransu ba, don mita suke yi a kan yanzun nan sai ta rufe su da wa'azi. Ta kaɗa kai da ganin wauta gami da rashin wayo irin na su Zabba'u. Lalle yaran nan kuna da aiki, ba ku san halin 'yan maza ba sai ranar da suka nuna muku halayensu, suka gama da ku, suka tattare ƙwallon mangwaro don su huta da ƙuda, su fyato ku daga hancinansu. Me abin burgewa da sha'awa da har za ku haɗa hankalinku akan wannan yaran ne? Shi ne kuka yo wannan shiga haka irin ta tofin alatsi ne don kawai ku burge ko? To me amfanin burgewa a abin da bai da asali a addininku? Zina ta saki tsaki. Ke matsalar ki kenan Antibi, ba dama a zauna da ke lafiya sai kin takura mutane. Zabba'u ta ɗora da cewa, namu kawai fa ake gani, ke waye san me kika yi kafin naki auren ne, ko dan yanzu baki da damar yi ne? Allah kaɗai ne shaidar irin taki tsiyar da kika yi, sai kawai mu ki addabe mu ki hana mu rawar gaban hantsi. Zamani ne fa haka ya zo mana.
Ba ta yi fushi ba balle ta nuna musu ta ji haushin rashin kunyar da suka yi mata. Ta ce, da irin wannan rayuwar kuke yi na yi, da ba ku ganna haka ba Zabba'u, ni da alkhairi nake nufin ku ba sharri ba, gaskiya ce ba kwaso kuma dole a faɗa muku ita, shine amfanin zaman taron. Wayar Zabba'u da ta ƙara ita ta dakatar da Binta Isuhu daga maganar da take yi. Zabba'u ta ɗaga wayar cike da murnan ganin mai kiran nata. A taƙaice ya ce mata su zo gida su same su, yau ba za su shigo makaranta ba. Da murnanta ta fige hannun Zina tana koro mata bayani. Suka miƙe da ƙyar suna zuba nishi saboda matsar da kayan jikinsu ya musu. Mu kun ga tafiyar mu, idan kun duba karatun gobe kwa yi mana bayani. Zabba'u ta faɗa tamkar ba ita ta gama yi wa ƙawarsu Binta rashin kunya ba. Suka wuce suka bar su baki a hangame duk da ba wannan ne mafari ba. Anti Binta ta ce gaskiyar masu iya magana ne da kan cewa gaskiya ɗaya ce kuma daga ƙinta sai ɓata, idan ba haka ba dubi fa maganganun da yaran nan suka kwaɓa min, ko ban ci darajar shekarun da na basu ba, ai na ci darajar aure tun da igiyarsa ai ba a bar wasa ba ce. Ko ba komai mutum kan ci wannan darajar har ai masa kallon ma mutunci, amma babu komai ni kam matuƙar suna tare da ni ba zan gajiya ba da faɗa musu gaskiya, ina fatan Allah ya bani lada. Fadila ta ce, ni kaina na yi mamaki, dama ai an ce idan mutum ya yi nisa baya jin kira. Wallahi sai yanzu na ji wata muguwar nadama ta sauko min ta biye musun da na rinƙa yi a baya. Anti Binta, kin san ke shigar kai tsaye ne, sai da kika yi diflomar ki sannan kika wuto 200 level kai tsaye. Mu kuwa duk mu ukun nan da JAMB muka shigo, wallahi babu abin da ban biye musu mun yi ba tun a 100 level ɗinmu, har barin mutunci na suka sa ni na yi. Wallahi na yi nadama ƙwarai marar amfani kan abin da na yi wanda har yanzu ban ga ribar da na ci akan abin da na yin ba. Nadama da da na sani nake yi. Tunda ba zan iya dawo da kima da mutunci na da na ɓarar a baya ba, wanda nake zaton hakan wayewa ce. Ta yi raurau da ido fal da hawaye, alamu na lalle nadamar take gasken gaske. Anti Binta ta dafa ta bayan ta ƙara matsowa kusa da ita. Karki ce haka Fadila, ita nadama da tuba har kullum ba sa zama marasa amfani, sai dai in wuri ne ya ƙurewa mutum. Ki ci gaba da tsarkake zuciyarki, tabbas Allah zai karɓe ki, dan shi ya faɗi hakan. Yana murna da bawan da ya ɓata, kana ya gane hanyar gaskiya ya dawo ya tuba ya koma a gare shi. Yanzu kam sosai Fadila take kuka na takaicin abin da ta rasa, don haka cikin rishin kuka ta ce da ita, menene abu mafi ƙololuwar daraja da mace da za ta je wa gidan aurenta da shi har ta yi kima ta ƙara daraja a idon mijinta, ya gane cewa ita ɗin ba shashasha ba ce, ba almubazzara ba ce marar kamun kai ba. Har yanzu tana dafa da kafaɗar Fadila, ta kaɗa kai sosai saboda muhimmancin tambayar da ta mata. Ta je masa a cikakkiyar macenta, kamila, natsatsiya mai tarbiyya, ladabi da biyayya, kana mai kunya, wannan zai jagorance ta. Babban muhimmin abun kuwa shine mace ta je wa mijinta a cikakkiya. Wannan shine babban tushe da zai ƙara ɗaga darajarta, ko da a ce yana zarginta, wannan shi zai wanke ta a wajensa daga zargin da yake yi mata. Amma duk nutsuwar mace da kamewarta matuƙar ta yi ɓarin wannan mutuncin nata a waje, na rantse da Allah ba zai ɗau nutsuwa da kamilewanta a wata tsiya ba face yaudara kawai. Ta ƙara sakin wani kukan, to ni duk na rasa waɗannan abubuwan Anti Binta, wace ƙima zan samu a wajen nawa mijin? Kin san kuwa sau biyu ina ɓarar da ciki, ina zan kai haƙƙin zina da kuma haƙƙin kisan rai har guda biyu da na yi, tun da ƙila da ban ɓar ba da tuni suna duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciki Fadila, na ci amanar iyayena tunda ba su san me da me nake aikatawa ba, bacin sun yi min tarbiyya daidai iyawarsu. Kin ga Fadila, kwantar da hankalinki, na tabbata Allah ne ke nufinki da wani gagarumin alkhairi, shi yasa ya ankarar da ke har kika fahimci kin yi ba daidai ɗin ba. Ai kai kuskure ka fahimci kayi shi ba ƙaramin alkhairi ba ne, don shi zai baka daman gyarawa kuma ka tuba.
Tabbas nadama da tuba ba kowa ne ke yi ba, sai wanda ake nufi da alkhairi. Daina kuka kan wai kin rasa kunyarki da natsuwa da tarbiyya. Na tabbata a da duk kina da su, a nan kika watsar da su, don haka ɗebo su zaki yi ki gyara su, ki kakkaɓe ki mai da abinki. Abu ɗaya kika rasa shi ma don mutum bai isa ya maida shi ba ne duk dabararsa kuwa, shi ma ina tabbatar miki idan kika kyautata waɗancan abubuwan Allah zai jiɓance ki akan wannan da baki da ikon gyarawa. Sannan dole ki daina wannan shigar Fadila, ki rinƙa lulluɓe jikinki idan ma ba da hijabi ba, to ki samu wadataccen mayafi mai kauri wanda a wasu lokutan ma sukan fi hijabin suturta jiki. Taitai mata nasiha da misalai masu ratsa jiki har sai da ta ƙara tabbatar mata daga yau kam ba da zama a hostel ba, gida za ta koma. Dama 'yar nan Zaria ce, zigar ƙawaye ta sa ta yi dabarar da aka bar ta a gida ta dawo nan ɗin da zama don ta ji daɗin sheƙe ayarta. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda rayuwar waɗannan bayan Allah za su kasance cikin makaranta. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai wanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.